Kasancewa tare da ku a cikin shirin nan na Duniyar Soyayya, shirin da muke shigowa da manyan baƙi domin mu tattauna akan abubuwa da dama da ya shafi mata ne, maza ne, 'yan mata ne, samari, komai dai na rayuwa akan al'amari na soyayya, gidan aure, yanayi, gashi nan dai abubuwa iri-iri daban-daban. Sunana Hanifa Jibrin Gane da nake gabatar muku da shirin kamar har kullum. A yau ma dai muna tare da babban baƙuwar mu wacce za mu tattauna da ita akan maudu'in mu da muka ɗauko. Amma kafin na gabatar muku da baƙuwar tamu da kuma maudu'in da za mu tattauna a kai, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Allah. Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba. Biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako.
Happy birthday!
Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
To barkanmu da dawowa masu kallo, shirin Duniyar Soyayya kenan. A yau ma kamar da na faɗa muku a baya muna tare da babbar baƙuwar mu wato Halimatu Sadiya Hassan na Laraba, wacce take da gidauniyar nan na Dynamic Northern Women, sannan kuma take da Lima Dynamics. Shahararriyar 'yar kasuwa ce mai jajircewa akan abubuwa kuma mai sharhi ce akan al'amura na yau da kullum. A yau dai maudu'in mu za mu tattauna ne akan muhimmancin mace ta zama tana da abin yi da kuma illar da rashin abin yi ke jawowa a gidajen aure da dama. To, masu kallo, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu, amma ga ita babba baƙuwar namu, bar ta gabatar mana da kanta. To, masu kallo, Hajiya Halima suna so ki ɗan gabatar musu da takaitaccen.
Sunana Halimatu Sadiya Hassan na Laraba, wacce aka fi sani da Lima Dynamic Service International. Barkan ku masu kallon mu.
To, masha Allah, Hajiya Halima, barkanki da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Kin ga dai yau maudu'in da muka ɗauko na musamman ne. Kasancewar ki mace jajirtacciya har kika kai wannan mataki. Gashi idan aka zo ta ɓangaren sana'a ma ta ko ina dama kin taɓa. Ta ko ina ana damawa da ke, komai kina, kuma haka ake so mata su kasance masu tsayawa da ƙafansu. Sannan kuma ga wannan ƙungiya naki, ko in ce gidauniya naki musamman na Dynamic Women, Northern Women. Gaskiya ba ƙaramin al'amari ba ne sosai. Mata da dama za su so su ma su bi footstep ɗinki saboda su ma su samu su zamto sun yi achieving irin waɗannan abubuwa a rayuwa. To yadda za ki ga rashin abin yi yakan kai mace, kafin ma mu zo cikin shirin mu ɗauko yadda kika fara kafa ita gidauniyar taki. Bari mu ɗau duba yadda mata ke da matsalar abin yi, ko in ce matsalolin da rashin abin yi ke jawowa a gidajen aure. Za ki ga mace bata da abin yi, kullum ta yi relying akan miji, ba ni, ba ni, ba ni. Kuma ba wai bata da hanyar abin da za ta yi, akwai da ma mijin na bata jari sai ta cinye. Sai ki ga kawai mace tana zaune kawai full time housewife, ba abin da take, ba sana'an komai, ba aikin fari bare na baki. To me za ki ce ga irin waɗannan mata da irin hakan yake jawo musu matsaloli da dama a gidan aure?
To, abin da zan faɗa game da waɗannan mata, abin da zan ko in ce musu ko kuma in ba su shawara a kai shine kar su bari zuciyarsu ya mutu. Domin once zuciyanka ya fara mutuwa, babu abin da za ka tsinana ma kanka sai takaici.
Gaskiya ne.
Because a lokacin da za ka yi realizing bayan ka gama zaman mucewan zuciyan, ga dama nan ka samu amma ba ka yi amfani da damar naka ba.
Ka bari zuciyar naka ta riga ta mutu, to ko ana janka ko ana forcing naka ko ana menene, babu yanda za a yi ka iya. Because already zuciyar ya riga ya mutu gabaki ɗaya completely. To in mace ta zama mai mataccen zuciya, gaskiya akwai matsala.
Ba kaɗan ba.
Ba ta da wani focus, ba ta da wani tunani da kwata-kwata da zai kawo mata wani lissafi bari ta ce a'a, bari in yi abu kaza ko in yi abu kaza. Tunaninta ma ɗaukewa yake yi duk hakan nan.
Kawai ga ta nan ne dai.
Ga ta nan dai kawai tana zaune ne da sunan mace.
Ikon Allah.
Amma dai tunanin gabaki ɗaya ya ɗauke. To in tunaninka ya riga ya ɗauke kuma ai kin ga babu mutum.
Gaskiya akwai matsala sosai ba kaɗan ba.
Akwai matsala gaskiya.
Gaskiya. To yawanci za ki ga suna ƙorafi, wasu sai su ce wai ai ko meye ne za su yana wuyan maza ne, shi yasa su ba su damu su nemi abin yi ba. To kina ga hakan ya dace ko hakan daidai ne da wasu mata ke da wannan tunanin?
Ni ban yi believing da wannan ba, a maganan gaskiya kenan. In ka ce komai za ka ɗaura ma namiji, to namijin ba komai ba ne zai iya maka.
Kuma haka ne.
Wani namijin ba kai kaɗai ba ne matan nasa.
Gaskiya ne.
Yana da wata matan, yana da 'ya'ya. Kuma kar ta manta, in quotes, yana da 'yan uwa. Wanda zai iya ɗaukan ɗawainiyarsu, ko ida uwan shi ko uban shi ko 'yan uwan shi da suke yake ɗaukan ɗawainiya, to ba zai ce zai ɗauki nata gaba ɗaya ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba kam.
Amma in kin tallafa ma kanki, at least in ya baki sai ki haɗa da wanda kike da shi ki ma kanki. In bai baki ba ma, kina da rufin asirinki da Allah ya baki. Amma kar ki ce 100% namiji ne zai maka. Domin su mazan ma kansu da suke yi, wani lokaci suna gajiya.
Gaskiya ai dole tunda 'yan adam ne.
Yes, wani lokaci suna gajiya. Akwai sanda kai kana so, shi kuma ba shi da shi. To a lokacin za ka ce dole dole ne sai ya je ya nemo ya baka?
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Amma ke in kina da shi, kai a lokacin da kike so shi ba shi da shi, kya tallafa ma kanki. Sai ki ƙyale shi kuma ya ji da rashin da ba shi da shi. Amma kuma in kin ce dole dole ke baki da shi, shi ba shi da shi, to kin ga akwai matsala. Wata macen ba za ta yi tunani akan eh ba shi da shi ba, za ta ce ya ƙi ne ya bata. Ai yana da shin ya hana ta. Wani kuma yana da shin ne ya hana ta. Wani kuma yana da shin ne amma yana so ta yi zuciya ta je ta nema na kanta.
Okay, yana so ita ma zuciya.
Ita ma, yes, ta yi zuciya ta nema ma kanta saboda ai ba ita kaɗai ba ne.
Gaskiya.
So kin ga a cikin irin wannan scenario ɗin, mata dole in ba mun ma kanmu faɗa mun tashi tsaye da ƙwarin gwiwa mun tsaya ba, to mata suna facing challenges da yawa a rayuwa.
Gaskiya don kin ga wannan rashin abin yi na mata ya ruguza soyayya a gidaje da dama. Za ki ga an yi aure cikin rimi-rimi. Dole namiji zai gaji da bani bani, yau ga yi mun gobe wata a'a an mata haihuwa suna duk ta ɗaura a kan shi ta ce dole shi zai yi. Sai ki ga ana tafe ana tafe kin nemi soyayya ga baki ɗaya a gidajen aure kin rasa saboda irin waɗannan matsaloli. Shin da gaske wannan matsalolin ne yake sa ga baki ɗaya a ji an fita a ran juna? Ko kuma yaya ne? Ni abin na ma ɗaure min kai da mutane da dama suna irin waɗannan tambayoyi.
Eh to kin san shi roƙo ma in general, kana yawan roƙo. In the first place yana zubar da mutunci. Yawan roƙo. Ko tsakaninka da mijinka ne yana zubar da mutunci.
Gaskiya. Kullum kin tambaya.
Yauwa, kullum ki tambaya ke kenan, kullum baki da aiki sai tambaya, kullum baki da aiki sai bani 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 bani. Shi mai bayarwa ma yana gajiya.
Gaskiya ne.
At least ke ma ya kamata ki nema ma kanki. Ba ki je kullum kina roƙo a baki a baki a baki ba. Domin wani baya son roƙo. Akwai maza da yawa da basa son roƙo, sun fi so kawai in sun yi niyyar ma mace abu za su yi ne.
Gaskiya.
Ba ita za ta sa su su yi shi dole ba. Ganin daman su ne tunda a ƙarƙashin su kike. Amma ko kin ga in kina da naki, ba sai kin tsaya kin nema permission ba.
Sosai hankalinki kwance zaki yi abin da kike so.
Hankalinki a kwance, duk abin da kike so za ki yi dole cikin kuɗinki. Babu wanda zai hana ki. Domin kuɗinki ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, wato irin waɗannan yawan roƙon yakan sa namiji ya ji gabaki ɗaya mace ta fita a ran shi.
Wallahi tana fita a ran namiji. Ai su mazan sun sani.
Daga
Yawan roƙo yana sa mace, yana rage ma mace value a gurin namiji. Wani abin ya kamata ke ma ki nema ma kanki, ba ko da yaushe bani bani ba. Wani zai baki, wani yana baki ma yana tsaki.
To kin gani a cikin ranshi bayi jin daɗi.
Eh, wani yana baki, yana bakin kuma za ki gani ba wai da san yana ɓata ran shi. Wani za ki gani kafin ya zo gida zai fara tunanin yanzu ina za ta faka min wani complaint.
Za ta fara ce kaza, exactly, yana faruwa sosai.
To ke ko da yaushe ke ne za ki riƙa ba ma namiji, shi namiji zai riƙa baki, ke ba za ki ba shi ba.
Gaskiya. To me yasa ne zaki ga yawanci wasu mata har zaki ga ana yawan ƙorafi cewa su abunsu kuɗinsu nasu ne, na namiji shine nasu gabaki. Zaki ga tana da abin da za ta yi, za ta rufa ma kanta asiri ko za ta taimaka wata ƙwayan ashana ma in ta saya bai nan, to in ya dawo sai ya biya. To me yasa irin waɗannan abubuwan yake faruwa?
Kin san matan kala kala ne.
Eh, gaskiya ne.
Mata kala kala ne. To ni kamar ni a nawa fannin, Duk abin da na san cewa na rasa shi a gida kuma ina da buƙatan shi, idan na da kuɗi na zan siya in biya ma kaina buƙata.
Hankali kwance.
Amfanin neman kuɗin ki dinka biya ma kanka buƙata. Amma in na san cewa ba ni da shi ne a lokacin, na san ban da shi kuma babu yanda na iya, zan ce abin gida kaza ya ƙare. Amma in dai na san ina da shi don in biya ma kaina buƙata, ni wannan baya bani wahala.
Tunda shi ma duk abin da kake yana lura, yana sane.
Ai shi Ai shi yin aure ma ai cuɗe ni cuɗe ka ne.
Gaskiya ne.
Taimakon juna ne. Definitely shi zai taimaka miki ta wani hanyar, ke ma za ki taimaka. Amma ba za ka ce ko da yaushe kana jira ko ashana ka siya miji ya zo ya biya ka ba.
Ke ba za ki taɓa iya taɓa na
Ni to me ina gani kaman zaman is not fair.
Gaskiya is not.
Wai a ce wai za ka saya ashana in ka saya ko kuma in ka saya namiji ya zo ya biya ka. At least ai kin san cewa kina benefiting a lot from him.
Exactly.
Akwai matan da suke benefiting a lot a gurin mazajen su.
Sosai.
Akwai kuma mazajen da suna da ƙeta.
Eh, akwai, eh, ana samun waɗannan.
Kin san abu biyu ne ko uku. So duk wayannan abubuwan ina da experience a kansu.
Gaskiya ne.
Akwai mazaje masu ƙeta. Akwai kuma mazajen masu kirki. So in Allah ya sa ka faɗi a hannun masu ƙeta, sunanka kawai sorry.
Nan ne za ka ɗanɗana kuɗarka Wato shi komai zai tauye miki sai dai
Sunanka sorry. Yes, shi namiji mai ƙeta ko gashi kina business ɗin, wallahi yana ƙoƙari ya hana ki.
Ya ga ki zauna shi ba zai baki ba.
Saboda baya son ya ga ci gaban ki.
Kar ki kamo shi.
Yes, akwai namijin kuma da za ki gani in ya ganki da a sa 10,000 yau. In dai ko yana baki kuɗin abinci a ce 15,000 ne, to sai ya yi ƙoƙari 5,000 zai baki ki cika da 10,000 hannunki. Akwai namiji mai ƙeta, mai irin wannan halin.
Wato zai ce ai
Akwai namijin kuma da gashi dai kin ga dai gida naku ne. Kin tunani kin haɗa kuɗin kin ce to yanzu fridge na lalace, kin haɗa kuɗin kin sayi fridge, to akan wannan fridge ɗin da kika saya, to insha Allahu sai ya yi ƙoƙari ya ga ya raba ki da wannan fridge ɗin.
Kuma duk amfanin naku ne gaba ɗaya.
Duk amfanin naku ne. To that is namiji mai ƙeta for you.
Duk wani abu na ci gaban mace ba zai so ba.
Baya so. Yana so dai kawai koyaushe a ganki ya ganki a cikin wahala. Koyaushe ya ganki a cikin baƙin ciki.
To ina soyayyan wannan?
Wannan ai ba soyayya bane, ƙeta ne.
Gaskiya.
Babu soyayyan, ƙeta ne. Ya aure ki ne don ya miki ƙetan kawai.
Gaskiya.
To kin ga babu wannan soyayya. Akwai kuma namijin da zaki gani, eh, gashi shi ya gani yana tausayin ki, yana so ya taimaka miki, in ya samu abin ci gaba yana so ki yi. In ya samu abin ci gaba zai ce ki je ki abu kaza ko za a samu mafita. To amma ita kuma matan zuciyarta ya riga ya mutu, ba za ta iya yi ba.
Gaskiya kam duk yadda ya yi da son da ta yin ba zai yiwu ba.
Yes.
Saboda ba za ta iya.
Saboda ba za ta iya ba. Ita kuma ita take ma kanta wannan ƙeta. Mijin na Mijin na ƙoƙarin ya tallafa mata, ita ne kuma take ma kanta wannan ƙetan domin ba za ta iya ba.
Lallai fa take wa kanta ƙeta.
Har ya gaji da ita. Sai lokacin da ya ce bari in je in ƙaro mata, sai ka ga a nan ne za ta yi ta hauka, ta yi ƙoƙari ta ce to tunda ya ce in kaza bari in je in forcing kaina in koya.
Sannan, Sai da lokaci ya ƙure kuma.
Lokaci ya riga ya ƙure.
Gaskiya ne.
So mata ya kamata mu yi weighing abun. Mu daina ma juna kanmu ƙeta.
Gaskiya.
Mu daina ma kanmu ƙetan kai, domin ƙetan kai ba komai ba ne sai babban cuta.
Kana ta mai da kanka baya.
Kana mai da kanka baya.
ko da yaushe.
Kana mai da kanka baya. Akwai wasu matan kuma ki ga Allah ya rufa musu asiri from head to toe. Amma in sun fita waje an ko da sadaka dai na ₦10 suna tunanin da in bashi gara na kai ƙauyenmu, ko kuma su riƙa ce a'a da in ba ma wannan, ai akwai mutane a ƙauyenmu da suke neman buƙata in kai musu. Duk wanda kika ba ma duk wanda zaki ba ma taimako, kin ma kanki ne.
Tunanin me yake nan irin wannan?
Duk taimakon da kika bayar kin ma kanki.
Sosai. Ka ma kanka ne sosai.
Ba wai kana yi don ƙauyen ku ba ne ko don a ce ka yi. Akwai wanda zaki ga za ta fito an ce yi abu kaza, kullum ban da shi, ban da shi, ban da shi.
Kai ta kira ma kanka babu.
Kai ta kira ma kanka babu, kuma tana da shi ɗin har babu ya zo ya aure ka.
Exactly. Dan sai Allah ya haɗa ka da babu.
Yes, har babu ya zo ya aure ka. Akwai matan kuma da zaki gani fa gashi ba su da shi ɗin, suna da rufin asiri, za a ce za a yi abu kaza na kuɗi kaza ne, a wannan lokacin ba su da shi. Amma za ki ga sun shiru su to Allah ya nuna mana, Allah ya ba mu ikon yi.
Sun sa ran cewa za su yi.
To Allah nan da suka kira, to Allah suke ga Allah ya taimake su yi wannan abin, sai a ga ai suna da shi ne suna ɓoyewa.
Gaskiya.
Ba sa so su yi.
Ba san kuma Allah suka roƙa kuma sun yi believing cewa zai yi musu.
To su wannan su ne ake kira matan da suna da wadatan zuci. Akwai kuma matan da ba su da wadatan zuci.
Waɗanda ba su san annabi ya faɗi.
Yes, Allah ya rufa musu asiri amma kullum suna kira ma kansu babu.
Gaskiya.
Kullum a cikin tsiya za ki gansu.
Ba za su taɓa kaga alamar rufin asirin a tattare da su ba.
Babu. Ai kamar da Hausa suka ce, aka ce In ka sa mutum ko a cikin tandan mai ne, in dai matsiyaci ne, haka zai fito.
Ka fita da shi, Haka zai fito gaskiya, ga alaman Gaskiya ne, you are right.
Ko wannan man ba zai shafe shi ba. Akwai kuma wanda za ki gani fa gashi dai ba ta da kuɗin, ba ta da halin da za ta yi, amma kin ganta saboda wadatar zuci da she's contented da abin da Allah ya bata. Za ki ganta tsaf, ko an ce ba ta da naira ɗaya Ba za ka yadda ba.
Ba za ka ma yadda ba. Gaskiya ne.
To akwai two different mutane. Mutanen daban-daban ne, matan ma kala-kala ne. Haka kuma mazan ma su ma haka suke.
Haka su ma. Lallai ko Hajiya Halima kin ware mana abin da ni ma kin ƙara min ilimi sosai. Kin ga kamar yadda kike a jajirce zan ce ya kamata mata su zama masu tsaya da ƙafansu. Yanzu wannan ƙungiyar naki da kika buɗe na Dynamic Northern Women ko? Ya aka kika fara tunanin buɗe shi tun da a farko ma? Me kika duba kika gani har kika tara wannan taro na mata kika buɗe wannan platform da dai yadda abin ya kasance?
Eh to, Dynamic Northern Women, akwai wata friend ɗina, kuma in ce ‘yar uwa yanzu, at Batul Pastries. Yauwa, ita ta fara kawo mana shawaran me yasa ba za mu buɗe ƙungiya na mata da za mu taimaka ma juna ba.
Good idea.
Yauwa. Ni kuma a lokacin tunanina ba wannan ƙungiyan ba ne. Tunanina in buɗe Lima Dynamic Foundation. Because ni ina da son taimaka ma al'ummar musulunci da mutane haka. Because a yanzu ma magana da nake da ke, a kullum in Allah yake da kullum abinci nake in ba da shi sadaka.
Masha Allah, lallai ba ƙaramin ƙoƙari kike.
Yes. So with this sai na fara tunanin in buɗe wannan foundation ɗin na taimaka ma less privileged, wanda ba su da ƙarfi, masu irin me ma ake almajirai da sauransu.
Da mabukata haka.
Da mabukata. To sai na fara addu'a a kai, domin ni duk abin da zan yi sai na yi addu'a a kai. Na fara addu'a a kai, nake roƙon Allah, to Allah ya bani ikon kafa wannan Lima Dynamic Foundation ɗin. To ina ta wannan addu'an a kai, ina ta yawan addu'an a kai kafin nan. To da ta zo ta min wannan magana sai na ce to, a da cikin dare ne kawai abin ya faɗo min.
Sai kawai kika yi tunanin
Sai na ce a to maybe addu'an da nake yi in buɗe Lima Dynamic Foundation ko shi ne ya yi divert kan wannan. In ya so sai na ce to in muka buɗe wannan ƙungiya na mata, maybe foundation ɗin sai zuwa ƙarƙashin shi.
Exactly. Shi ma
Because shi ne zai sa mu mu samu progress ɗin da sauran abin da muke so mu yi. Sai na kira ta, sai na ce mata to shi wannan foundation da kika ce mu buɗe, sai na fara tura mata da sunan, sai na ce mata ga sunan da za mu yi amfani da shi, amma ta duba in yayi. Sai na tura mata da Women of Substance. Sai ta ce ai kuwa sunan ya dace. Sai na ce ai ba dace wannan shi ba ne, in muka tafi rijista CAC za ta fito mana da wannan sunan ko kuma waɗansu sun riga sun ɗauka.
Eh, ko sun yi amfani da shi.
To garin hakan nan sai muka fito da sunaye kusan 10. To a cikin sunaye da muka fito da su guda 10, sai muka ba ma CAC, muka ce su mana research a kai. Wanne ne za ta fi, wanne ne take free? Shine sai aka samu wannan Dynamic Northern Women ɗin.
Shi ne kawai wanda ba a yi using ba, duk sauran an ɗauka.
Shine Duk sauran an ɗauka.
Lallai kun yi ƙoƙari. Don wajen fito da waɗannan sunaye har 10.
Wallahi to shine da aka ce mana wannan Dynamic Northern Women shine ba ɗauka ba. So kin ga a taƙaice Dynamic Northern Women tana da directors biyu ne. Yes, mu ne founders ɗin.
Da ke da ita Batul.
Yes, da ni da Batul Pastries da Lima Dynamic. To sunan dai kawai ya shiga ne Lima Dynamic da Dynamic Northern Women. To founders biyu ne muke da shi a gurin, kuma muna da manajan mu, muna da managers biyu, akwai supervisor, akwai kuma secretary kowa. Muna da dai board members namu mu shida.
Kin ga kun fito da abu mai kyau wanda ya kamata mata su yi koyi. Kuma kin san wannan ƙungiya da kuka kafa ba ƙaramin tallafawa mata zai yi, zai tallafa musu in the sense that za ki ga mata da yawa sun ga abin da kuka yi, okay, su ma hatta wasu wanda ma zuciyarsu ya mutu, kin san akwai wani abu da suke samu su samu ƙwarin gwiwa suka kai su ma bari su tashi su yi ƙoƙari irin abin da wance ko wance ita ma ta yi.
Yes, a cikin platform ɗin yanzu hakan nan akwai wanda ba ta kasuwanci.
Yawwa, to kin gani.
Akwai wanda ba ta kasuwanci, amma as of last week Thursday na kira kowa individually a cikin group ɗin.
Kina musu tambayoyi.
Yes, ina musu tambayoyi individually, sai in ce musu to na kira ne from Dynamic Northern Women, amma ina so in ji ra'ayinku. Menene kuka gani ga Wannan gidauniya namu da muka kafa, me kuke so, me kuka ga muke so, kuke so mu ƙara ko mu rage? So ku gaya mana views naku. So na ji ra'ayin mutane daban-daban. To wata da na kira ta, ta ce in the first place ni dai bana kasuwanci.
Ta kawai tana zaune
Eh, ta ce aikin gwamnati nake, amma abin da kuke yi a ciki shi ya jawo attention ɗina yanzu na ina sai na ji ina so in fara kasuwanci.
To kin gani? Kin ga kun taimaka mata.
Ta ce sai na ji ina so in fara kasuwanci, da ina tunani a'a, in na fara sai da kaya za a ɗauka bashi, ba ni kuɗi ba, ban san yadda zan yi ba. Amma with this na fara developing interest. Ta ce gaskiya with abin da kuke yi, I'm highly impressed. Kuna ƙara encouraging ɗina ne. Ta ce dama ni aikin gwamnati nake, to amma kin ga with this na san inda zan fara kafin retirement ya zo min.
Yawwa, to kin gani.
To kin ga ire-ire na abubuwan.
Gaskiya ba ƙaramin taimaka ba, saboda na san akwai matan daga baki da dama za ku ba su, za ku encouraging ɗinsu da wannan abubuwa. Kamar yadda kuke taimakawa less privilege ɗin nan, mabukata da marasa ƙarfi. Kin ga riba ta ɓangarori ma akwai lada, ga abubuwa da dama, ga taimako, ga musamman taimakon 'yan uwa mata. To kin ga irin abin da ake nuna wa mata da dama kenan, da su tashi su jajirce, ba ka zauna kawai komai ga baki ɗaya ka tattara ka ɗaura wa namiji ba. Na tabbata hatta su karan kansu mazan za su yi alfahari da abubuwan da kuka ga suka ga kun zo da shi. Shine ake kira mace mai kamar maza, za ki ji ana ce sun tsaya da kafafunsu.
Sunan ma da wasu suke kira na kenan.
To kin gani? Ita ai shi yasa na ce ke a tsaye kike, saboda idan aka zo aka duba shi wannan Lima Dynamics ɗin ma gabaki ɗaya abubuwan da kike ta ko ina kina na a harkan kasuwanci.
Ko ina muna nan, shi sa na zamanto dynamic.
To kin gani, dynamic, aha. Abin da ya kamata mata da dama. To ina za wannan, ina za ki faɗa da namiji? Ko yana da shi ko bai da shi, hankalinka kwance, har ma mutum zai gane ma baka tambayan abu a gare shi. Wani ma namiji har zai wance fa ita me yasa komai ma bata da lokacin ce in mata kaza. Zaki ga wanda ya san abin da ya kamata ne kawai kafin ma ki ce wani abu, saboda ya san ma ba za ki tambayan ba, zai yi kaza, in abu ne zai doubling saboda kar ya kare, in lokacin da za a buƙaci kaza ya sani, ko kuma in zai baki abu ya baki isasshe. Namijin da bai da keta kenan, wanda bai da mugunta, saboda ya san ga irin abubuwan da ke baki jira, kina da abin yi, kina da waye. To kin ga wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne da ci gaba ga 'yan uwa mata. Yanzu kamar shi wannan Dynamic Women, Dynamic Northern Women ne ko?
Yes, Dynamic Northern Women.
Na faɗa daidai. Yanzu wani irin abubuwa kuka tsara wanda za ku fara gudanarwa a cikin wannan tafiya, ko kuma in ce tsare-tsaren ku?
A cikin tsare-tsarenmu guda ɗaya da muka fara shine, tun da sabon gidauniya ne, mu excos already mun fara biyan dues. So wannan dues ɗin da muka fara biya shine za mu ɗauka kuma mu gina wani sabon kasuwanci a ciki. Da wanda gidauniya ne take handling wannan kasuwancin. Yes, ita take handling wannan kasuwancin, in ya so dukkan abin da muka sai da ita ko muka yi da wannan kuɗin, kowa zai samu shares nashi.
To kin ga shi ma gabaki ɗaya kun yi shi na wanda kowa da kowa ma zai mora.
Kowa da kowa
za a ci gaba, ga kuma irin tallafi da abubuwa da za ku ba da.
Kowa da kowa zai mora. Insha Allah, bi iznillahi ta'ala, kowa da kowa zai mora a cikin abubuwan da muke ƙoƙarin za mu yi shi.
To kin ga wannan abu ne da mata in suna dudduba irin waɗannan yanayi zai kai ka wani matakin da baka taɓa tunani ba.
Sosai, kuma muna ƙoƙarin taimaka ma wanda ba su da ƙarfi, suna so su yi kasuwancin da ba su da wannan ƙarfin. So muna so in muka ba su wannan kuɗin, mu ga to menene kake gani za ka iya juya wannan kuɗin. To in muka bayar da wannan kuɗin, muna so sai mu haɗa ka da wanda zai monitoring naka. Mu ga riba nawa za ka samu, kana kawo mana riba.
To kin ga kun daɗa sama wa mata da dama abin yi?
Mun samu musu abin yi.
Sosai ma kuwa. Wanda bai da capital yana tunanin inda zai samu, kun taimaka mishi.
Inda zai mun taimaka mishi.
Sai dai nasu kawai a ce su riƙe amana, su yi abin da ya dace.
Su riƙe Definitely, definitely.
Gaskiya wannan ba ƙaramin abin, to kamar da ake ce wai masu iya magana cewa zuciya na son mai kyautata mishi. Zaki da an ce wai maza da dama idan suna da mace wacce take a tsaye, jajirtacciya, duk abin da take suna gani, macen da bata zama liability ko mai amin amin ba. Wai namiji yakan ji yana ƙara ƙaunarta kuma yana jin daɗin zama da ita. Da gaske ne wannan al'amari yake ko yaya ne?
To, kamar da na ce miki, mazajen dai kala kala ne.
In ka faɗo a wani.
Yauwa. Akwai wanda za su encouraging naka. Yanzu haka ni ina da waɗanda suke encouraging ɗina. Kuma maza ne.
Suna jin daɗin abin da kike yi.
Suna jin daɗin abin da nake yi. Suna ƙara ƙara min ƙwarin gwiwa.
Ba sa so su ga dai na samu weakness a ko ina. Amma ko da na yi tunanin abu kaza, sai su ce a'a, za ki iya, ki yi kaza.
Kin ga sun ƙara miki ƙwarin gwiwa.
To ina da wanda suke ƙara min ƙwarin gwiwan, a'a, ki tsaya, you can do it. So sun ƙara min ƙwarin gwiwa na nima kaina ina jin daɗi, sai ƙara putting force.
To kin gani. Wato in ka samu irin wannan namijin shi.
Akwai kuma namiji mai negative thought.
Zai baki wani tunani na daban, shi abin da ma
Akwai wanda kwata-kwata kwakwalwan shi is blocked.
Sai a hankali.
Sai a hankali, duk yadda kike so ya gane ba zai gane ba ne. Za ki ga ke gashi tunaninki is positive, amma shi nashi is negative. Kin ga kamar wannan abin da ake, shi zai iya ce miki a'a, ai kin buɗe guri, za ku je kuna haɗuwa da maza, za ku yi tawa.
Ba zai yadda ba.
Tunanin shi daban ne, kai kuma ga naka mission and vision ɗin da kake so kai achieve.
So ga baki ɗaya na so ya mai da kai baya.
Yana so mai da kai baya.
Shi kullum bai tunani mai kyau.
Yawa, to shi kuma wannan ya faɗo a cikin maza, namiji mai ƙeta.
Gaskiya namiji mai ƙeta ne kam.
Ya faɗo a cikin category namiji mai ƙeta.
Saboda kai gashi ba zai yaƙi ma ya fahimce ka
Ya ƙi ma ya fahimce ki kwata-kwata.
Kuma zai ga abin da yake tunanin nan tabbas haka ne.
Haka ne.
Ikon Allah.
Ko makaranta ne zaki je, zai ce miki ai shi fa yana tunanin fa makarantar da zaki je fa an ci duka lecturers kwana da mata suke yi.
Kuma zai sa a ran shi tabbas shi haka ne. Gaskiya to wannan mai ƙeta ne.
Domin wani lokaci zaki gani kuma abin da namiji yake yi, tunanin shi yana gani kamar ai duka mata shi suke yi. Ko kuma kowa shi yake yi.
Kowa shi yake
Because abin da ka saba ma ranka ne shi kake yi.
Saboda ya san shi ma ba haka.
Yes, yana ganin shi ma he's cheating on you.
Sai ga kamar ke ma,
Definitely ke ma kin fita waje zaki cheating on him ne.
So shi sa zai kasa kwantar da hankalin shi.
Zai kasa kwantar da hankalin shi. Kin ga wannan ma a cikin kame kame yake.
Gaskiya ne. Wannan babban al'amari ne, wato Hajiya Halima, mun ɗauko wannan al'amari da dama, amma bari mu je mu ɗan tsahirta mu dawo. To masu kallo, kun ji dai da muka ɗauko jawabai tare da Hajiya Halima, wato Lima Dynamics kenan, mai Dynamics Northern Women. Yanzu bari mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu.
Hakika yara sun kasance aji na farko da za mu ba wa kulawa wajen bunƙasa ilimi, tarbiyya har ma da abubuwan nishaɗi, domin idan an wayi gari su ne manyan gobe. Shirin Yara Manyan Gobe ya tanadar muku da abubuwan ban sha'awa wanda ya ƙunshi faɗakarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa, domin yaranmu su ne abin alfaharinmu. Eh, yi gudu sosai, ba wanda ya isa ya kama ni domin ni mutumin biredin citta ne.
149, to mu tafa wa kanmu gabaki ɗaya.
Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da muke haska muku daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi da misalin ƙarfe 6 na yamma zuwa 6:30 na yamma. Yara su ne manyan gobe. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
To barkanmu da dawowa masu kallo, idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna nan ne cikin shirin na Duniyar Soyayya da muke tattaunawa akan irin yadda mace ya kamata ta samu abin yi da kuma illar da rashin abin yi na mata yake jawowa a gidajen aure. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. To Hajiya Halima, kin ga yadda muka ɗauko wannan bayani. Yadda kika yi bayani akan categories na mata na maza, gaskiya abin ya ban mamaki saboda yawa haka ne. Ko idan kika zauna da mata kina magana da su, zaki ji kowa da irin bayanan shi, zaki ga wannan macen ta samu tsinci kanta a wajen namiji maƙetaci. Wannan zaki ga ta tsinci kanta a wurin namiji mai kirki. Wannan a gun wanda yake so ta ci gaba. Wani kuma wanda oho shi bai damu ba da ta tashi ta tsaya da kar shi ba abin da ya dame shi. To shi a wannan shi maza sa shi a mai ƙetan ne wanda oho shi da duka ba.
Shi dai kawai ba Shi dai kawai gashi nan ne, shi irin mazaje ne wanda ba su, they don't care.
Kawai gashi nan ne.
Yana da I don't care attitude.
I don't care attitude, gaskiya.
To kin gani, in kana da I don't care attitude, shi wannan bai dame shi ba in kin
In kin yi ko in baki yi ba ma,
shi ba abin da ya dame shi, dai abin da yake ya san da yana yi.
Eh, shi kenan kawai.
Shi kenan.
Dan gaskiya akwai su sosai.
Domin in ka faɗa a hannun irin wannan kuma wani zaka yi tunani ina ga ba so na yake yi ba. Shi kuma halin shi ne. Babu yadda za ka canza mishi hali. Wannan halin shi ne wannan.
Gaskiya ne, lallai wannan shine kowa da yadda yake.
To in ka tarar da namijin da abu, in dai halin shi ne, to sai ka ƙoƙari ka bi shi a wannan halin kana lallaɓa shi. Amma akwai mata masu wayo da Da ka riƙa ɗan gyara shi a hankali a hankali. Wani halin shi ne kuma yana yi ne ba wai ya sani ba.
Eh, bai sani ba, gaskiya ne.
Akwai kuma wanda za ki gani in kika gyara sai shi ma da kanshi zai tunani to kuma fa haka ne ba, sai ki ga yes, sai ki ga kuma haka haka ne kuma har ki zo ki iya juya ki canza shi.
Ashe eh wance dama Canza shi ya dawo komai.
Amma kuma fa akwai kuma in quote, in kin je kin tarar da shi a second wife, kin je ke kin je a second wife matan shi To canza shi zai miki wahala.
Yana da wata mata na farko. Saboda ta riga ta ɗaura shi akan nata tafiya.
Ita ta riga ta bi da shi a wannan halin kuma ya saba.
Haka ne kuma.
Bare zo gurin ki kuma ya ce zai canza, ya je gurin ta kuma ya sake canza.
Shi sa ake ce matar farko ita ne take koya namiji komai da komai. Saboda ya riga ya saba da rayuwanta, yadda ta tafiyar da shi.
Ya riga ya saba da wannan.
Har kin tuna min da wani labari da aka taɓa bani. Wai akwai wani bawan Allah yana da mata, sai ya zo sai ya ƙara aure. Da ya ƙara aure, ita amaryan za a setting mishi dining table, a jera abinci, a yi waye, ce shi bayi burge shi, ya saba wancan matar shi ta farko. Yara ne ma ake ba su cokalan da su kula suna kai, watar ma sai ya zo zai ci abinci sai a ce an manta da cokali ko faranti da za a sami. Ita kuma wannan za ta gyara dining ta yi wa ta zo ta zauna irin yana ci abinci tana ba shi labari da shi ya fi saba a wancan da ake mishi, sai wannan din ya zama mishi daban. Sai wani rana yake ce mata yi haƙuri, ya riga ya saba da yadda wancan matan take mishi, watar ma a tukunya wai yake ci. Ce wannan magana da kika yi sai ya tuna min da wannan labarin da aka bani. So definitely haka ne wato.
Haka ne, matan fari ita take juya miji yanda take so, ko kuma in ce ita take tafiyar da al'amarin shi yanda take so. To in ya riga ya saba da wannan, babu yanda za a yi mata ta biyu ta zo ta sake ta juya masa.
Gaskiya ba zai yi canja shi zai yi wuya.
Canza shi zai wahala.
Sai dai ki ta managing.
Sai dai ki ta managing nashi a hakan nan. To kin ga duk wayannan abubuwan ina da experience nashi.
To kin ga gaskiya wannan maudu'in dama shi saka cokal naki ne ga baki ɗaya. Tunda kowanne yake yi kin san ga yadda yake ga irin abubuwa.
Gaskiya Gaskiya.
Wato irin wannan in baka da haƙuri kuma zaka samu matsala da su.
Za ka samu matsala, za ka gani kamar ai kai ba son ka ne.
While baka fahimce shi ba ne.
Meanwhile kuma baka fahimce shi ba ne, haka shi an fara tafiyar da shi a haka.
Ya riga ya
Ke kuma kin zo daga baya kina tunanin bari ki canza shi.
Wataƙila ma sai an fara shekaru da ita.
Canjin zai wahala. Za ki ga shekarun ma da yawa.
To kin gani ya riga ya
In dai ba wai an samu matsalan cewa a'a wancan ta riga ta tafi ba ne kafin ki kika zo.
Ke ki zo ki ɗaura naki.
To in kina tafiyar da shi ne zai iya juyawa naki. Amma babu yanda za a yi ki ce wancan ta fara building nashi, ke kuma ki zo ki ce ga abin da kike so.
A ce ya zo ya nan ya canja, in ya koma still zai sake canjawan ne a can ma ba zai yiwu ba.
Kin ga Akwai matsala gaskiya.
Gaskiya akwai matsala. To shi yasa wasu mata zaki ga suna complain cewa idan suka je as a second wife, wato mata na biyu, in matar shi ta farko ba ta aiki, ba ta sana'a, ba ta komai, kawai tana zaune ne. In na biyun ta je ta nuna tana da sha'awar ta irin waɗannan abun, wai sai ci a'a shi bai yadda ba. Ai ta farkon ma ba abin da take, ita ma sai dai ta ci gaba da zama a gida haka. Wata kuma ta ma je already tana da ɗan sana'anta a hannu ko tana zuwa aikinta, ba dai a zaune take ba, sai ya hana ta ya ce wai a tunda matar shi ta farko ma ba ta yi. To wayannan mazan me za a kira su da irin wannan al'amari kenan?
To kin gani ni to kamar ni in the first place mijina ya tarar da ni ina sana'a na. Ina sana'a, ina aiki.
Kina komai ki, aha, duka abu biyu kin ga kin haɗa.
So sai fara ce min za ki iya barin aikinki ki koma Kano?
To.
A zuciya na ni kuma na gaya ma kaina ba zan bar aiki in koma Kano ba. Dan bar aiki na in koma Kano gara ban yi auren ba.
Wato zai ce gara ki bar Abuja ki koma Kano ki zaman aure, ki bar aikin Ba ma transfer ba.
In zaman aure. Yes. Ni kuma na ga cewa ba zan da in bar aiki na in koma wani Kano zaman aure. Already ina da yara na guda biyu. Gara in haƙura da auren.
Gaskiya. Saboda akwai abin da za ka duba.
Because na yes, Na ce ba wai an bani labari ba ne. Abu ne da ya faru da ni da kaina, ba wai labari aka bani ba.
To kin gani ke a karan kanki.
Yes, na ce babu yanda zan yi ma wannan maganar ma ta taso. Na ce babu yanda zan yi wannan maganar ta taso.
Zai je dawo gaba ake tunani, ba wai yanzu yanzu ba.
To yanzu kuma fa.
Gaskiya.
Yanzu kuma fa. Da ka bar aiki.
Ka zo kuma ka yi 2-0. Gaskiya. A zo wato is good ki ce kina da hangen nesa. Gaskiya. Shi yasa ake ba a so ka dinga abu da ka kawai. Ka dinga tsama kana tunani kana lissafawa.
Sosai, da ka bar aikin kuma da shi kenan sai a zo a barka da hadaino.
Ta ina za ka fara, ga yadda abubuwan suke kafin ka samu wani aikin, shi ma wani aiki ne.
Ai duk wata mace da ta ce za ta yi wannan mistake ɗin, Ta ga daman yi ne.
Wato tun farko ya fara nuna maka fa gashi wani irin namiji ne ma tun daga nan. Ki fahimta sana'an ma kina shiga za a ce to
To gara dai in baka sana'an ka riga kai auren ka ci kana so ka fara ya hana ka, sai ka haƙura.
Da sauƙi, dama ba ka fara ka ɗanɗana ka ji abin yadda yake ba.
Amma a za a tsince ka da sana'anka da aikin ka kuma ana so ka bari saboda aure.
Gaskiya ya gama.
Ni dai kan, to me, with the little experience da na samu, ba ce ma little ba because it's wide.
It's wide ka.
Experience ɗin da na samu, ba zan bar aiki da aure da sana'a in je ma aure ba.
Gaskiya. Gara wanda zai barka, namiji mai son ci gaba.
In ka san zaka tsare mutuncin kanka da na 'ya'yanka kuma kai kasuwancin ka, alhamdulillah.
Shikenan.
Allah ma ya yarda da kasuwanci.
Sosai. Tunda shi ma duk wani abin da kike ci gaban shi ne.
Ci gaban shi ne, yes.
Matarka ga abin da take yi.
To amma kuma ka zo ka ce wata na ka gani da aiki na da kasuwanci na ka ce barin tafi ma aure. Mind you fa, hello, kana da matanka, kana da 'ya'yanka, kana da 'yan uwanka. Ina da yara na guda biyu da ba kai ka haife su ba. So ki gaya min ya abin zai kasance.
Kasance.
Ko da ka ce za ka ɗauki nauyin su, za a zo stage ɗin da abubuwa za su iya maka yawa.
Sai ka ga tun da bai zama maka dole ba.
Ka bar aiki, ka bar kasuwanci.
To ta ina za ki fara?
Sai ka shiga ɗaki kana kuka.
Gaskiya, dan abin da za a koma ke.
Ka shiga ɗaki kana kuka, duk wanda ya fito ya ganka ce wannan ta rami da kamar damuwa na
A fara ganin damu, yes, damuwa ya fara bayyana a fuskanka. Gaskiya.
To mata, kan mu bari wannan soyayyan ta rinjaye taimakon da muke ma kanmu.
Zo mu faɗa damuwa da nadama kuma.
Yes, gara dai an baki fara ba, kika shi kina cikin gidan mijin already, kika ce zaki yi hana ki, sai ki haƙura. Amma in ki riga kin fara kuma aka ce wajen zaki je ki aure ne zaki bar shi, kada wata na mace ta ɗauki wannan risk ɗin because it's a big risk.
Za ka zo kana nadama kana wa ya aike ka da Wasu ma ga aure ya zo ya samu matsala, an rabu saboda irin wannan.
Za ka zo kana nadama. Yes, za ka zo kana nadama.
Zai ce to ai tun da farko ya gaya miki ke kika yadda, kuma yanzu ki zo ki ce.
A kowane ta samu wannan problem ɗin.
Kin gani?
Wallahi ta kira ni tana kuka, tana neman shawara.
Ya salam. Ta riga ta maki
Wai kafin ta yi auren tana kasuwancinta, tana sauke dilan takalma, ana kamata ana zuwa komai na tafiya.
Komai na tafiya
Ta zo ta yi auren, miji ya ce ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza.
Okay, ya sa ido ma dan abin da take samu.
I think so, I don't know. Sai ta zo, according to her, ta ce wai shigan ciki hana ta kasuwanci.
Okay, maybe tana laulayi da sauransu.
Eh, sai na ce mata ai da baki bari shigan ciki yayi destroying kasuwancin ki ba, because ni ma na yi kasuwanci kuma na yi shigan ciki, kuma haka na ci gaba. Ina kwance a kan gado na ina kasuwanci na.
Baka ce don baka jin daɗi.
Za a bayar da order, zan bayar da order, zan sayi kayayyaki na, ina da masu min abubuwa na duka. In ana so zan kira dan delivery zai karɓa, sa mai aiki ɗauka ki kai mishi.
Ba za ka kwanta kawai ka ce don baka jin daɗi.
Ko sauka ba na yi. Ina kan gado na ina business ina.
Gaskiya ne, tun daga wayanki a
Yes, ina kan gado na ina business ina. Ba sai ka fita waje ka je ka business. Ina kan gado, wallahi akan gado na na ɗauki leave for 4 months, ban je ko ina ba, akan gado na ne nake kasuwanci na tafiya min perfectly.
Kuma kasuwancin ki komai na tafiya. To kin gani, ita kuskuren da ta yi.
Kuskuren da ta yi kenan. Ana nan ana nan, miji ya zo sake ta.
To kin gani.
Babu zaman auren, babu ba kasuwancin, kuma yana ƙoƙari karɓi yar da suka haifa tare.
Salam, abun ma ya mata yawa.
Sai ta kira ni tana seeking for advice. Na ce me yasa kika bar kasuwanci right from the beginning? Ta ce ai ita yanzu nan ma ba ta ma da jari.
Ya salam.
Sai na ce inda kike karɓan kaya ai sun san ki. Ta ce min eh. Sai na ce to ki koma ki same su, ki ce su baki a farashi kaza, ki ƙara naki, haka haka kina mai musu kuɗi har ki tada abin nan naki. To yanzu gashi ta ci gaba da kasuwancin ta.
Ni ga ba ta manta da ke ba da kuma shawarar da kika Kin sa ta a hanya.
Wallahi kullum sai ta kira ni ta mun godiya. A Kano take.
To kin gani, da kina tunanin ta ina ta fara, ba jari, ba riba, ba
Kuma ki ce me, har yanzu nan ban taɓa haɗuwa da ita ido da ido ba.
Wato a waya komai da komai.
Wallahi Eye contact ba mu taɓa yi ba.
To kin ga wani ikon Allah.
A waya kawai.
Amma kuma gashi kin daɗa ɗaura ta akan abin da za ta yi wanda ya
Yes, a waya kawai. Ban taɓa sanin ta ko in ce yau ga ta nan na ganta ba, a waya kawai.
To kin ga wannan haɗuwa da ke da ta ya zama mata alkhairi sosai a rayuwa. Gashi ma ba ku taɓa haɗuwa ba. Amma kin ga waya gashi har ka haɗu da mutumin da zai ɗora ka akan yadda zaka tafiyar da rayuwanka.
Ba mu taɓa haɗuwa ba.
Gaskiya wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. To ta wani ɓangare kuma, Hajiya Halima, za ki ga ana musamman mata suna yawan cewa wai wasu daga cikin maza idan za su yi aure sai su ce su ba su son matan da ba ta komai. In fact ma a samu ko irin suna neman mata ko kuma za a sama musu mata, su ce su ba matar da mata gama makaranta.
Ba za su ma ɗauki nauyin karatunta ba, wato jami'a ko wani makaranta dai na gaba da secondary school, ko kuma mace da take aiki. Saboda su suna ga mata ko take sana'a. Suna ga matar da bata aiki ko sana'a za ta zo ta zama musu liability, za ta yi ta bani bani, to su ba su so. Shi yasa ma sun fi son macen da take da abin yi, kuma su ba wai za su karɓa mata kuɗinta ko a'a, saboda suna ga in tana da abin yi ba za a ɗaura musu wahala da dama ba. To me yake jawo irin wannan tunanin? Shin tunanin su na daidai?
Zamani ne ta zo mana da wannan. Zamani ne ta zo mana da wannan.
Lallai kuwa zamani.
Wallahi zamani ne ta zo mana da wannan. Because kowane zamani tana zuwa da zamaninta ne, koya ne zan faɗa?
Lokaci.
Lokaci na zuwa da zamanin shi. To zamanin da muke ciki ne ta zo mana da wannan zamanin social media. Indomie generation aka ce ko?
Gaskiya ga ai gashi ana ganin abubuwa.
To zamani ne ta zo mana da wannan.
Shi yasa su kuma wannan ne tunanin su.
Shine wannan ne tunanin
To ba su so su ɗauki wani nauyi ne na gidajensu yasa suke irin wannan?
Saboda yanzu tsadan rayuwar da ake ciki.
Okay, komai abubuwa yanzu sai a hankali.
Abubuwa sun yi tsada. To in ba an haɗa hannu, a haɗa ƙarfe da ƙarfi ba, babu yadda za a yi.
Taimakekeniya kenan. Gaskiya ne. To amma baki gani idan mace tana tallafawa mijinta sai aga kamar yana mata mugunta, a ce komai na gidan ma ita take yi?
Ni to me, ni na gani ba keta ba ne. Kina taimakon kanki ne.
Sosai, haka ne, tunda komai din naka ne da.
Tunda gida naki ne, abinki, kayanki ne a ciki, yaranki ne a ciki. A sa dai kuna sharing miji ne, miji zai je can gidan ya sake dawo gidanki. In yana gidanki mijinki ne, in yana can gidan mijinta ne. To ni to me ina gani kaman Yi wa kai ne.
Duk yi wa kai ne. Gaskiya ne, sai ya ki ga wasu suna korafi cewa bai kamata.
Yes, yi wa kai ne. Amma kin san wani saboda greed ya ma mutane yawa yanzu, ba sa son gaskiya. Wani in kana faɗa musu gaskiyan ba so suke yi ba.
Eh, gaskiya ne.
Ba sa son gaskiya. So za ki ga wata da ta ɗauki shawaran iyayenta ga ta ɗauki na ƙawarta.
Akwai su da yawa gaskiya, ita ga iyayenta nan fa shawarar su bai yi ba.
To ni kuma to me shawaran iyaye shine the best.
Shine the best. Baka taba ganin ba daidai ba ko a gaba sai ka ga amfanin shi.
Ba ka taɓa an ce an ce ko da abin da babba ya hango, yaro in ya hau rimi ba zai gan shi ba.
Hango shi ba, gaskiya ne.
To akan me zan je ɗauka shawarar ƙawa?
Shawarar ƙawa da ke da ita duk tunanin kun ɗaya ne, shi yasa sai ki ga nata ne daidai.
Tunanin ba ma tunani ɗaya ba, wata ƙanwa akwai hasada.
Haka ne, saboda ta ga ke kin fita ci gaba da samun kwanciyar hankali.
Ba ma ƙawa ba ma fa, ba ma ji da nisa ƙawa fa. Ƴar uwa ma.
Gaskiya ne. Eh, akwai wanda ƴan uwansu ma suna ba su mummunan shawaran da suke kai su su bar su.
Akwai wanda ta kira ni a waya ina office, ta ce min ta je gidan ƴar uwarta ce. I think first cousin suke. Sai ta ji ƴar uwar ta kira wani, ta kira ko malaminta ne ko wani, tana ce ina so ka dan kwafan min da ita ne a gidana. Domin ina so in amfani da ita mai kasuwanci, ta san harkan kasuwanci.
Ita ɗin da ta je.
Ita ɗin da ta Ana faɗa a kanta.
Ta ji ana faɗa.
Wallahi ta kira Wallahi ta kira ni da kuka ne, ta ce kuɗin motan ma da za ta bar gidan ba ta da shi, dama yar uwar ne za ta bata, amma with this abin da ta ji ba za ta iya ƙara minti ɗaya gidan ba.
Allah ya taimake ta. Wato ta kira ta irin su je su tattauna akan abin da ya shafi kasuwanci.
Kwarai.
A dan ƙofar mata da ita, wato ta zamanto a ƙarƙashin ta.
Ta zamanto a ƙarƙashin ta sai yadda ta yi da ita.
To wai yar uwar ta fa kenan.
Ƙarshe ƙarshe ni na tura mata da 15.
Kawai ta ce mata za ta tafi.
Na ce kar ma ki sallame ta, ki je can ne ki ɗauka abu. Dama bata je da kayanta ba. Ta je kawai da handbag ne. Sai ta yi ta convince na, ki kwana mana, ki kwana mana.
Saboda a san abubuwan da za a yi.
Sai ta ce mata tana da ta wai ta haura, sai kawai da ta haura kawai sai ta fita abinta.
So jikinta zai sanyi ita da za ta yi tunanin ko ta ji abin da take faɗa ne. To ki
A ita bata san ta ji ba.
A wannan ma sai ta yi mugunta.
To kin ga yar uwarta kenan. Ina ga kuma kawa ce.
Ina ga kawarta za ta ga
Za ta ga ai kawa tana baki shawara ne. Ita tana ke kina gani kamar shawara ne, amma tana ƙara dulmiyar da ke ne.
Maybe abin da ita za ta toshe ki, ita ta fito dan me ke kika samu wannan ci gaban, ita ne ya kamata ta samu.
Kwanaki wani abu ya faru a social media da aka ce kawa ne ta blocking hanyar ƙawarta. Kuma ƙawar nan nata in za a yi ankon biki ita take siya mata, su kai gurin tailor, ta biya kuɗin tailor, ta yi wannan.
Tana samun kasuwanci ya buɗe mata, so ita tana bakin ciki.
Tana bakin ciki, ta blocking.
Bayan tana benefiting.
Eh, kuma da miji ya zo zai aure ta, haka na gaya miki abin da kamar za a fasa, amma da yake rashin hakki.
Allah ba
Allah ya bai batta bai matsa bakinta, ita ta zo take faɗa. Ta ci duk abin da ke faruwa da ƙawar nata. Ana yi, ta ci Eh, ta ci duk abin da ke faruwa da ƙawar ita ce sila.
duk ta zo ta yi nadama.
Ta ce ta yi kaza, ta yi kaza, har da ciwon da ƙawar take yi, ta ce a sa mata ciwo a jiki.
Ciwo, wataƙila suna tare.
Ciwo sosai, komai ya ƙare. Hatta wayan hannunta da take amfani da shi.
Neman magani asibiti ne ina Da duk abin da take.
Duka. Duka a social media na karanta. Komai ya ƙare.
Lallai ki ce akwai babban
Ita ƙawar ta zo take true confession.
To kin ga duk irin waɗannan abubuwan na faruwa, ya kamata fa sai
Ya kamata mu yi shining idon mu.
Ido gaskiya. Da irin yadda abubuwa
Ya kamata sosai sosai, ya kamata mu yi shining idon mu sosai.
Gaskiya ne. To Hajiya Halima, yanzu wannan gidauniya taki ta Dynamics Northern Women, yanzu wani irin mataki kike ga za ku kai nan da wani lokaci? Ɗan lokaci ƙanƙani kina kaiwa za ku kina sa ran za ku kai wani mataki, wani buri kike da shi?
Har ki sa na ji wani irin daɗi. Gaskiya matakin da muke so mu kai, ana ba ma kanmu maybe nan da shekara 2. Muna so Yes, muna so worldwide su ji mu.
Nan da kurkusa kenan Allah ya To Allah ya sa.
Insha Allahu.
Gaskiyan tufa da na ga da kuka ɗauko abin fa da
Ina so kowa da kowa su ji mu, san cewa akwai Dynamic Northern Women suna existing.
Gaskiya ne, kuma sun zo da abubuwa.
Sun zo da abubuwa da dama.
So yanzu kamar yaushe kike so ki fito da shi wannan na Lima Dynamics ɗin ke da ke sai da abubuwa, ke ne kayan ciye-ciye, ke ne kayan sawa ne, ko ina kina nan, biki ne, suna ne, menene, duk wani hidima da za a yi.
Duk ko ina muna nan, shi sa muka zama dynamic.
Dynamic, shi yasa shi ma still a wannan ƙarƙashin shi wannan ƙungiyar naku zaki ƙara fito da wannan na Dynamic Lima Dynamics.
Za mu ƙara Domin akwai grand launch da muke so mu yi na Dynamic Northern Women.
Kinga shi ma zai zama wani awareness ne ke.
To shi ne muke so mu fara ya zama to awareness namu number one.
Gaskiya ne. To Allah ya ba da sa'a.
Amin ya rabbi.
Sai kuma wani shawarwari zaki ba mata da suke zaune a gida, su ba su tsinana komai, sun yi relying akan maza, da su kuma mazan da ya kamata su riƙa dafawa matan su samu abin yi, ko sana'a ko aikin yi ko wani abu da ya dace?
To, shawaran da zan ba ma mata. Mata dai ku buɗe kunnuwanku ku ji da kyau. Zaman banza ba naku ba ne.
Gaskiya ne.
Domin a ko da yaushe za ki ga damuwa na komawa kan mace. Ita ce za ce yau miji ya sake ta. Ita ce za ce yau miji ya mutu. Ita ce yau za ce miji ya yi kaza, miji ya yi kaza, ga kuma an barki da yara.
Sosai, aikin kenan.
To in an barki da wannan yaran, ya zaki da su? Zaki je ne kullum kina rage murya, a taimaka miki, a taimaka miki?
Za a gaji da
Sai an fara ganin kina taimaka wa kanki kafin wani ya taimaka miki. In ba kin taimaka ma kanki, babu wanda zai taimaka miki.
Sosai, in aka ga kina taimakawa kafa kanki ma, za a fara kawo miki taimako from nowhere.
Kar ki samu macewan zuciya. Ki tashi ki tsaya da kafafunki, ki san me ya kamata ki yi. Ki tunani mai kyau, domin in zuciyanki ya riga ya mace, kwakwalwanki ma ba zai ringe miki har ki wani abun arziki ma kanki ba.
Ga baki ɗaya kawai sai ki ga gaki nan.
Ya ga nan dai. Su kuma mazan masu ƙoƙarin tallafa wa matansu, ku ci gaba da tallafa mana, because muna son tallafin masu ba mu ƙwarin gwiwa, masu tallafa mana, masu ba mu shawarwari abin da ya kamata mu yi, masu taimaka mana da ƙarin jari duka. Ku ci gaba da yin wannan, Allah ne zai ba ku sa'a da nasara. Wanda kuma suke da mugun zuciya, namiji mai keta, sai ki ga sai Allah ƙara don ƙofar da shi, sai ɗaura mu akan shi.
Sosai, sai ga matar kuma ta zo tana tafi shi ba yadda ya iya. Gaskiya ne. To Hajiya Halima, mun gode sosai da wannan goron gayyatar mu da kika karɓa. Da fatan dai za mu zo wani lokaci mu ƙara ɗaurawa akan wannan maudu'i da muka ɗauko, zaki ba mu dama.
Insha Allah.
To shikenan, mun gode sosai. To masu kallo, duba da yanayin lokaci, ba tare da mun so tafiya ba, amma yanzu da mu tattara namu ya namu mu naɗa tabarman shirin. Sai ku tara da mu a mako na gaba domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. A madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, sai ni Hanifa Jibrin Gane nake muku fatan alkhairi, kuma a ci gaba da kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Tozali TV.
Mun fi ko ina yawan gwamnoni, mun fi su komi. Ya kamata a ce gwamnoninmu sun fi kowa fawa wurin kuma da jajircewa wurin inganta al'umma.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya. Shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baki don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya.
Rashin mafaɗan ya yi ƙaranci, sai an daɗa wato yaye mutane marasa tsoro wanda za su fito su gaya mutane gaskiya al'amari yadda yake, sannan mutanen za su gane.
In dai har za mu samu kwanciyar hankali, mu samu natsuwa, mu samu sukuni, domin yanzu ba mu da natsuwa, ba mu da kwanciyar hankali.
Shekara 30 da suka wuce, duk kun sani muna yara cewa ake ci da kai ba ƙwazo ba ne. Amma yanzu me ci da kai ƙasar nan?
Duk duniya Bafulatani ya ma fi son wannan shanunsa akan duk wani abin da ka sani.
To ka je ka kwashe, an haɗa da 'ya'yan, an yi lalata da wannan, an kashe wannan a gabansa.
Idan baka kauda talauci kuma ka ilmantar da al'ummar ba, duk wata turancin da za ka yi za ta dinga fitar ta nan ne.
Secure the north, because ana kashe mutum ɗaya bayan ɗaya. Yaro da bai san komai ba a bi shi har cikin gidan shi a je a kashe shi.
Mata an wayar da kansu kuma an haɗa kansu, suna magana da murya ɗaya, za su iya tsaida shugaba kuma su zaɓe shi kuma ya hau ya yi nasara.
Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.
Rayuwa kaddara ce, kowa da irin tashi.
Labarina.
Haka soyayya ke rabuwa sashe sashe.
Labarina.
Babu tsammani soyayya min tafiyar mashi.
Labarina.
Sha'anin sauna da bakar wahala babin bashi.
Labarina.
Na so shi ya tammakar raina kamar ba na san kaina, akan haka bai imani ya fasa batun ci min ba. Labarina, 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 labarina.
Labarina. Labarina. Rayuwa ta yin baki to tamkar mutuwa ce. Manufata mai kyawu ce akan ki, karki makance. Nasara ta za ta guje ga lokaci a kurace. Na ɗau laifi, na tuba, ki yafe min labari na. Ban san harafi wanda zai sa ki guje min labari na. In kin ka tafi so za ya sire min labari na. Ban samu ba kamar kya tarin 'yan mata, ban sare ba a san ki ina da matsirata, ban shirya ba na bar ki akwai tarin wauta. Kina so na, ni ma ina son ki, kin sani